Yawwa. Ni zan zo.
Mai gida, ga hula.
Ai to.
Ka manta da shi.
Hula na manta? Yau ni kaina ne ma kawai ba zan iya manta ba.
Akan me kuma?
To ai ni kullum mage a kwali kike mun. Yanzu bikin nan namu da yinsa yanzu an tafi wata 2. Har yanzu kullum sai ki ce ba haka ba. Kullum wannan dan naki me ya ka ce yayin garki.
Eh to mai gida, ka san na maka bayani yadda lamarin nan yake. Sai mun yi haƙuri. Yaron nan in dai aka lallaba shi aka bi shi a hankali za a samu duk abin da ake so.
Ai wannan yaron naki munafuki ne wallahi. Dai a dangin ku akwai wani wanda izo a zallan munafuki kamar da ni da kyanwa. Duk inda a dangin ku akwai kamar da ni da kyanwa, billahi lazi wannan yaron shi yayo. Haba dan Allah, a ce kullun yaro sai an wannan yaro inuna bai san zance ba. Kuma a rinka wani liƙa ma wani dan momi.
Ƙuriciya ce fa mai gida, ƙuriciya ce fa.
Wannan dan wannan yaron da ƙuruciya?
Kai har yau ka gagara gane cewa ƙaramin yaro ne mai gida.
Waye ƙaramin yaron?
Shi ɗin mana.
A ni yau aka haifan. Tunda ni za a mai da tunani na tunanin tinkiya. Yau wanda ba tunanin tinkiya za a mai da ni ba, ta za ta yi wannan gurjojen narkekin yaron da in an ma aure yanzu zama zai a ta wani dan yaro ne shi.
Eh mana. Haƙuri za mu yi mu ci gaba da rarrashin shi, komai zai tafi yanda ake so.
Wai dan Allah in tambaye ki.
Allah ya sa.
Saki nawa musulunci ya halatta wanda idan an wa mace ba za ta ƙara dawowa gida ba?
Saki kuma?
Eh.
Kamar ya saki?
Saki dai wanda ake na aure, miji isa ki matarsa guda nawa ne?
Allah ya sa dai ba a cikin gidan nan wannan abin zai afku ba.
Ban gane Allah sa ba a cikin gidan nan ba.
Eh, Allah ya sa ba a gidan nan wannan abin zai faru ba. A'a, ba a cikin gidan nan ba, dan mu kan duk wanda ya aure mu ba rabuwa sai mutuwa. Duk wanda ya aure mu sai mutuwa.
A ki ce da biyu kika zo. Ki ce kawai da biyu kika zo wala ta da ba. Dama kawai kin zo gidan nan wala kika ba da.
Kamar ya?
Sanda zan aure ki har da mun guri. Allah wallahi ne. Ba mu gani wai.
To yanzu me abun kuka kuma?
To ai a ce kullun ne yan riga ta dan iska. Kullun yan riga ta dan iska. Billahi lazi gidan mai shana zan tafi Abuja. Ai mun sabuwar ba ta zauna. Kwan tafi gurin Murtala su ce kawai ban daki.
Me za ka je ka yi a gidan mai shanawa kuma?
A kai to ina ruwanki? Ina ruwanki?
Da auren naka za ka ce ka je ba ta yake ko ina ne?
Akuya kullace ni, akuya ce ni.
Gaskiya kai ma ka san zance kake.
Ni wallahi kawai ni kusa da ni ku siyo akuya. Allah wallahi.
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya ba zai taɓa yiwuwa.
A'a, akan me?
Allah Ya ba zan je wallahi.
Haba mai gida, haƙuri ne za ka
Allah ni ba wallahi ba hauka ake.
Ikon Allah. Allah ya sauwaƙe.
Da ai ba hauka ake ko? In shi sha'ani na rayuwa. Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Malam Mansur. Wurin ka na zo. Yawwa.
Ya gida?
Lafiya kalau. Wallahi ni ne Lafiya kalau, ya aiki?
Ya gida? Lafiya lau, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah. Duba mun littafin nan ka gani. Saboda muna da shaida duk ƙauyen nan ba wanda i bokon da kai, ba wanda i karatun da kai. Wannan littafin in za a rubuta saki zai ɗauka ko kuma sai an kawo sai an na siyo irin tafkeke nan na gidan gwamnati, irin zototo ɗin nan.
Me ya faru?
Saki za ka rubuta mu. Ka ce saki adadin wanda ba za a dawo ba. Sannan ka rubuta Allah ya tsine mata daidai gwargwado tare da wannan gundume man ɗan nata da ta zo min da shi. Sannan ba zan taɓa yafe musu ba har duniya ta tashi. Sannan in Allah yadda keke ne zai kaɗa yaron ko ita wani ikari a ciki.
Subhanallah. Saki.
To ya zan baka abu ka rubutan abu kuma ka matar ka ce?
Saki ba ka ce.
To matar ka kai ka auro mun da na ce zan saki, ka san me aka yi mun?
Ai ba haka ake ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya halatta saki amma kuma baya son sa.
Eh.
Ka gane?
Na gane.
Shi ne.
To amma dai ai tunda kaga na zo yanzu, ai da Ubangiji Allah ya halatta saki kuma baya son sa, to yanzu nan sauƙi Ubangiji zai sama mun, shi yasa na wannan. Bawan Allah, abin da yan nan ta yi mun ba ta kyauta mun ba. Tunda na auro ta ni fa har yanzu aka ce mun ango haushi nake ji. Yaron nan ta zo da wani yaro, gwabjejen yaro, haɓarsa duk gashi. Haka kurin ni ban san Dalili ba. Kaga ai wannan ai cin mutunci ne da cin amanar aure ko?
A'a. Ai su mata ba a musu haka. Ka kwantar da hankalinka, ni zan share maka hawaye.
Gidan zaka je kai mata mugun duka?
Ba dukan ta, ai su mata ba dukan su.
Allah sarki.
Sai dai kawai kawo kunnan.
A dan Allah.
Allah wallahi.
Allah.
Allah.
To za mu je ne yanzu ka kwatanta gidan ko kuma za ka kai ni ne gidan?
A duk yanda ka ce ayi haka za a yi.
To yanzu kai ni gidan, kana kai ni. Ka nuna min gidan sai ka wuce da ni ka aje ni a wannan in je in shirya in sake koma.
Hamuji.
Allah. Na fasa sakin nan wallahi.
Ai da za a yi.
Allah sarki. A ɗaya.
Zauna sosai kar ka.
Eh, na zauna wallahi. Ai mata aka mai kam sabuwar rawa. Ni dai ban san maganar ba.
Wai ta ce tana zuwa.
Au, tana zuwa? To na gode fa. Kuma gashi ba ni da canji. Allah sarki, ba ni da canji da na baka ko muta na ɗaya ce yaro. Saboda ni ɗin nan, in dai magana ce ta soyayya, ni ne lamba ɗaya. Ni ne king of love. Sai zama yanzu ake son za a rantsar da ni takara.
Assalamu alaikum.
Ina yini?
Lafiya.
Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ina ganin ki kina dirbabuwa haka sai na ji ƙanshin Maiduguri. Saboda in dai magana ake ta ka ji kanshi, ka ji turare na tashi. Ka ga mace iya mace sai ka je Maiduguri. Allah sarki. To dama dai abin da i kawo ni ɗaya ne ba biyu ba. Tsari na gaskiya, daga sanda na samu labari a kanki. Aka bani labari akan ki, na ji duk duniya ba wata mace da nake so kuma nake burin in ga na aura da ta wuce ki.
To alhamdulillah, ai dama aure shine jigon mace a rayuwa. Kuma kowace ƴa mace burinta ta ganta a ɗakin mijinta. In dai da gaske kake yi magana aure ne, ni a guri na ba damuwa.
A lafiya kalau ne. Magana ta soyayya da kike ji da gani kuma da magana ta duk wani abu da kika sani, ni zan iya ba da shi dan in ga rayuwarki ta kyautata. Kika ji an ce zakara mai neman suna ba da hafi ka suka kuwa. Eh, wannan ce ta sa ma na ce ba in zo miki da tsaraba. Kawo miki tsaraba saboda tun kafin ki shigo gidan in ji ya girkin ki ike. Dan ki tabbatar ki zo gidana za ki sha na, za ki ji daɗi kuma za ki ɗauki kaji. Eh, gashi. Gashi. Ba da zuwa an jima idan mai duka ya kai mu sai na zo mu ga yaya aka dama mu sha ko?
Ai ko zan maka shi.
Madalla.
Kuma za ka ji yadda yake.
Kin san muna da yan hidindimu da yawa, kuma an jiban Allah yadda ba ɓata lokaci ba. Kuma zan zo insha Allah zan ƙara baki mamaki. Zan koma, zan koma, na gode fa. Na gode fa.
Na za ki bayan na gaishe. Wannan ta kuma fa. Yanzu ce da rabona a cikin.
To yanzu abin da za a yi, mu shiga gidan in dafa a gaban ka sai in baka.
To matsala kuma yanzu aiki na aka yi. Amma in na dawo zan zo.
Za ka dawo da wuri ba?
Zan dawo.
To dama gidan ba kowa. Idan ka dawo kawai ka shiga kai tsaye.
Kai ki ce kawai da yau dai mu ci daɗin mu gaba ɗaya.
Eh mana.
To shikenan ba matsala. Na dawo sai da To Ba matsala.
Shikenan sai ka dawo. Ka dawo da wuri fa.
Rolling. Action.
Wannan kaza kina gama haɗa ta. Insha Allah ni kuma a'a ba sai na tafi ba.
Eh, kusa zai zo ne. Tunda ka siyo. Mu je. Pick up. Ban yanka ba.
To yanzu ni zan zo zan koma. Action.
Action.
A wata 2 yanzu ko ka san tai bacci kwancin kwana nawa take yi? Wannan yaron kawai kamata yi babansa izo kawai ɗauke shi.
Manya, a ni gaskiya ba za a raba ni da yaro na ba. Daman tun farko na gaya maka.
Lafiya?